Nasiha take gadarwa? Tana gadar da abubuwa guda biyu zuwa uku. Zai yiwu a lokacin da ake gaya ma kaza kana kayi, amma kuma kana sakaci. Sai aka gaya ma ga falalansa, ga alkhairinsa, kaga ne zai ƙara ma ƙarfi. In da kana sakaci baka sani ba, zai ƙara ma ƙarfi. To in kuma fa ka sani ba ka yi, kagan kana da imani, sai ka juyo kan aikin nan da aka maka nasiha. Ai kai ma bawan Allah ne, mumini ne kamar kowa, kuma alheri kake nema, lahira zaka koma, aljanna firdausi kake noma gaba tashin kiyama. Ya zaka ki aikin alkhairi? Ta kaka zaka zauna ga aikin alkhairi, gashi kuma an nuna maka. To sai kaga ka dawo daga waccan niyya ta karkacewan shaɗan, ka zo ka kama aiki. Sai wanda kuma bai sani ba, sai aka faɗakar da shi. To wa'annan shine tasirin nasiha. Kuma babban tasirinta shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la taqumu sa'atu hatta la yuqalu fi dunya Allah Allah. Tashin kiyama ba zai faru ba, muna nan muna zaune, sai ya zamanto a doron ƙasa za a kora saɓo, a dinga saɓo, ba mai cewa ku ji tsoron Allah. Masu wa'azi sun ƙare, masu cewa a bari don Allah babu su, masu cewa a yi don Allah babu su, a aikata aikin alkhairi babu su, a yi hani daga mummunan aiki babu su. To sai lokacin ne duniya za ta tashi. Kuma da ce la taqumu sa'atu hatta ila ala ashrarin nas. Sa'a, tashin kiyama, tashin duniyan nan ba za ta zamanto ba sai akan yan iskan mutane. To ina tambayan ka, ran da kaga kai mai wa'azi iya tashi ce ma ku ji tsoron Allah, ku bar kaza, ku ji tsoron Allah, ku yi kaza, kaga kai kana daga cikin masu alkhairi, ba ka cikin yan iska ba. To sai ka gode Allah da Allah ne face ka cikin al'umman da lokacin za a ce ka ji tsoron Allah kar ka aikata kaza, ka ji tsoron Allah ka aikata kaza. To kaga kai kana ganin kana daga cikin masu tsira, daga cikin wa'ancan wanda Annabi ya ce ‘yan iskan mutane, kai baka daga cikin su. To wannan shine tasiri na mai na nasiha. To farko abin da zan faɗa, kamar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane, in ji Allah, duk duniya Allah ya hada gaba ɗaya, bai rage kowa ba, kafiri da musulmi, in dai sunanka mutum ne. Sai Allah ya ce taqu rabbakum, ku ji tsoron ubangijin. A in ka ce kai musulmi ne, Allah ne halicce ka, shi kafirin fa? In ka ce kai musulmi ne, Allah ne ke azurta ka, shi kafirin fa? In ka ce kai musulmi ne, Allah ne ke da rayuwarka, shi kafirin fa? Don an yi amfani da rabba, taqu rabbakum. Me ake nufi da rabba? Mai renonku, mahalicinku, mai baku, mai hana ku, mai baku jin daɗi, mai sa ku cikin wahala, wanda za ku yi kuma zan shi, ba shi da wani, ba ku da wani kamansa. Laraba siyahu, babu wani mahalicci in ba Allah ba. To ku ji tsoronsa. In haka ne, to in dai haka ne, to kaga kowa ya shiga. Amma me yasa da yake da kafiri da musulmin duka dubaye ne ga Allah, sai ce inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Ana gaya muku, ana gaya muku musulmai da kafirai, wallahi girgiza na ran tashin kiyaman nan wani abu ne mai girma, in ji Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji shine mai girma, sai ce shay'un, wani abu ne mai girma. Yawma tarawnaha tadhalu kullu mur'atin amma arda'at.
Hamlaha wa tara nasa sukara wa hum sukara walakin azab Allah shadid. Ranan za ku ganta, ba kuna zaune a nan ba, ba ku koma kiyaman ba, sai ran da za ku tashi za ku ganta, inji Allah. In kuna gani kaman wasa ne ana ga muku yanzu a cikin Alkur'ani, mai wa'azi yana ga muku, to Allah ya ce ranan ba da za ku ganta, bari in ga muku. Ranan kowace mai shayarwa da ɗanta, ɗanta yana har za ta zai faɗi ba ta sani ba. Ɗan da ke shayarwa, saboda masifan wannan rana, ɗan zai faɗi, ya faɗi ba ta san ya faɗi ba, tana fama da abin da yake fama. Irin masifan da yake wannan rana ɗin. Kuma kowace ma'aboce ciki za ta haifa cikin a wannan rana ɗin. Shine Allah ce yawma yaj'alu danu shiba. Wannan ranar ne yake sa wa yara ƙanana wanda aka fi sosai su tashi da furfura. Alheri ne. Ko a duniya kaga mutum ƙarami da furfura, to akwai ɗayan biyu. Mun sa akwai halitta, amma babban ta wahala. Wallahi wahala. Yawanci wani furfuran na wahala. In ka shiga cikin kuncin rayuwa, ko cikin ɓacin rai, ko cikin wata damuwa, ba za a yi shekara 2 ba sai ganka kana yaro sai ga farin gashi ya fara fita saboda mai damuwa. Ku ji fa. Allah kare mu. To Allah ya ce to wannan rana din in an haifi dan, in ana haifansa zai zamanto ya ga furfura a kansa saboda bala'in da yake wannan rana. Yanzu ba za mu ji tsoron wannan rana ba, yan uwa musulmai? Ba za mu ji tsoron mu bi Allah ba? Ba za mu ji tsoron mu tausaya ƴan uwanmu ba? Ba za mu ji tsoro mu daina nan kufurci ba? Ba za mu ji tsoro mu daina hasara ba? Eh? Ba za mu kiyaye irin wannan masifa ba? Wannan rana da Allah ake gaya mana kuma shine mai yi, kuma mun tabbata duka mu mun imani muna da Ubangiji, kuma mun tabbata hakan zai faru. Ya za ka yi ƙasa a gwiwa? Ya zan yi ƙasa a gwiwa? Ya za ku yi ƙasa a gwiwa? Kuma kun san za ku ga wannan rana. Mun san za mu gani, kuma ana tunatar da mu. Allah ce to ranar nan saboda masifa, kowace mai ciki za ta haifar da mai abin da ke cikinta. Za a ga mutane suna cikin maye, amma ba su sha abin maye ba. Me yasa? To sai Allah ya kawo lakin da istidraki, domin maganar da aka ga maka, bari ya ga maka ainihin sa, abin da ake nufi da shi. Walakin azabar Allah shi, sai dai azabar Allah ce ta yi tsanani kawai. Azabar Allah ta yi mai ta yi tsanani, shi yasa kowa ke cikin maye. To ya jama'atar musulmi, mu mai da hankali, mu daina gaba da juna, mu daina ƙiyayya da juna. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicce mu, da ya zaɓe mu, ya ce mu wane ne, ya sanya mu a cikin musulunci. Sai Allah ya ce innamal mu'minu ikhwatu. Dama su mu'mini ƴan uwa ne. Ku duba inda Allah ya faɗa. Fa aslihu baina akhawaykum, ku sasanta tsakanin ƴan uwantakan ku. Babu ƙiyayya tsakana da kai. Kana musulmi, ina musulmi. Kana Ahlus sunna, ina Ahlus sunna. Ka sa gaba tsakana da kai, ni sa gaba tsakana da kai. Ina za mu je to? Ina sunnan take? Ba ka so na, ba na son ka. Kai Ahlus sunna, ni Ahlus sunna. To shikenan, waye zan so? A nuna min a duniya wanda zan so. Kai ka nuna min a duniya wanda zaka so in ba Ahlus sunna dan uwanka ba, waye masoyinka? Waye abokin tafiyarka? Waye abokin kulanka? Da wa kake takama wanda za ku rayar da addini? Waye a gabanka? To wallahi babu gaba tsakanin Ahlus sunna da Ahlus sunna. Allah ne ya ce ƴan uwa ne mu. Kuma shi halice mu ba. Kuma shi ke sa wa kowa zuciyarsa. Amma ya ce mu ƴan uwa ne, amma kada a yi ba ta hana a yi. Amma a dawo. Sai aka ce a sasanta.
A gyara in an samu. Dama kowanne a cikin masu kuskure ne, ji Annabi. Amma mafi alkhairi masu kuskure su ne wanda in sun yi za su tuba. A sasanta. Na cutar da kai, amma ni musulmi ne, kai musulmi ne. Na sani ko ban sani ba, ka gaya mini, wane, a guri kaza ka cutar da ni, gashi gashi gashi. Wannan shine musulunci. To amma na yafe maka. Ba za ka yi haka ba. Ka riƙe ne a zuciya, ka je lahira kuma ka rasa rabo a gobe tashin kiyama. Annabi ya ce la yadkhulu janna man kana alaihi gillun. Wanda duk ya mutu da haushin wani ba zai shiga aljanna ba. In ka mutu da haushi na, baka da aljanna. Ina mutu da haushin ka, ba da aljanna. Kai mumini ne, mumini. In na mutu da haushin ka, ba da aljanna. Annabi ne ya faɗa. Domin Allah ya ce wa naza'ana ma fi sudur min gil ikwanan ala surur mawduna. Ko ba Allah ne faɗa ba ne? Wa naza'ana ma fi sudurihim min gilli. Wallahi wani haushi na kulli da yake zuciya, duk wanda zai shiga aljanna za a cire shi tak. Ba za ka shiga aljanna da bakin cikin wani ba. ‘Yan uwa aka ce ikiwanan, suna ‘yan uwan juna kawai. To ya jama'atar musulmi, wannan duniya kam ita ce take ba da lahira, ko kuma a lahira ake samun lahira? Ai a duniya mazar'atun akhirati, duniya ita ce gonar lahira din. Jama'a, in ba mu daure da zuciyarmu ba, ba mu yi haƙuri ba, to za mu samu damuwa. Amma kuma Allah ya ce inna Allaha ma'a sabirin, inna Allaha ma'a sabirin, inna Allaha ma'a sabirin. Allah ya tare da masu haƙuri. To ina jin ka, me yasa aka ce Allah yana tare da masu haƙuri? Na zo na darda maka, na baka 50,000, 100,000 kyauta, na kare ka daga komai, na ɓata maka rai, a me za ka yi haƙuri? Ai sai na musguna maka, na maka abin da baka so, amma ka gani fa wannan fa alusun bai kamata kuma ya haka ba. Ko bai sani ba ne, ko kuskure ne? Ba taimako ne a cikin mu sai da kuɗi ne? Da kuɗi ake taimako ne kadai? Wallahi ana taimako da nasiha, ana taimako da ilimi. Ka taimaki dan uwanka. Almuslimu akhu muslim, la yazlimuhu wala yakhzuluhu wala yaslimuhu. Attaqwa hahuna. Musulmi dan uwan musulmi ne, kada ya batar da shi, kada ya zalunce shi, kuma kada ya gan shi a cikin bata ya bar shi. Kada ka ga dan uwanka cikin bata ka bar shi. Wa faɗa? Annabi ne ya faɗa. To don galiman ya zo, don tsaya nan. Abin da na faɗa wanda yake na daidai, Allah ya mana sakamako na ƙwarai. Wannan ne kusure kuma Allah ka yafe mini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.